Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wallahi rana na nan zuwa, kai ba shugaban ƙasa ba ne, Bola Ahmed Tinubu. Zazzafan martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya aika wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Rarara. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da zazzafan martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, cikin rashin tsoro da barkwanci. Sannan ya gargaɗi mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da ya ji tsoron Allah, domin idan yau shi ne ya tuna gobe ba shi ba ne. Da yake waƙa a cikin sakanni da ke karaɗe duniya, amma ya gaza gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gaskiya akan halin da talakawa suke ciki. Inda Sheikh Alƙali Zaria ya ce babu maganar wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ji sai ta Rarara, domin har aboki ya kira shi da shi. Ga kuma lokacin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kira Rararan da abokinsa. Akan wannan bidiyon ne Sheikh Alƙali Zaria ya yi magana. Ga kuma bidiyon da shugaban ƙasar ya kira mawaƙin da abokinsa a bainar jama'a.
To all of you, thank you for a welcome reception that is so engaging and up to the cultural group. Plus my friend, Rara Rara. And I went through the papers this morning.
To kun dai ji bayanin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a wani taro a bainar jama'a da yake faɗin irin alaƙar da ke tsakaninsa da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda ya nuna wa jama'a cewa lallai Rarara abokinsa ne. Inda a nan kuma za ku saurari nasihar da Sheikh Alƙali Zaria ke yi wa Rararan da kuma waɗanda yake wa waƙar masu mulki. Ga kuma bidiyon ku saurara.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu overall, wallahi tallahi rana nan zuwa kai ba shugaban ƙasa ba ne wallahi, kuma dole ne imma nan kurkusa wanda haka muke fata, haka muke fata. Me ziga ku Dauda Abdullahi Kahutu ra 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 ra, wallahi tallahi wata rana ba raran ba ne, wallahi rara ka ji tsoron Allah. Waɗannan mutanen da kake mawaka a cikin sakan 70, kaga mutum yadda ka san ana masa wahayi, ka dinga tunowa akwai tsufa, akwai ciwo, akwai mutuwa. Wallahi in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Wai ka dubi duk wa'azin da muke yi, wai mu ba yan uwan shugaban kasa ba ne, dan uwansa ra ra ra. Ai ba ni kadai na ji ba ko? Ba hasada nake maka ba, ku je ku yi ta yan uwan takanku. Amma kai Alhaji Dauda, ina maka nasiha, waɗanda kake suka kake zagi, gobe Allah zai ba su mulki. Allah gobe Allah zai ba su. Duwazin da muka gama yi bai shiga, naka ne ya fi shiga. To gashi shugaban ƙasa ma ya ce kai ɗan uwan shi ne. Ya faɗi turancin? My brother ko? Ra ra ra. To ɗan uwan shugaban ƙasa rara, ka gaya mishi halin da al'umma suke ciki. Zauna Alhaji Uba, zauna, zauna. A ɗan uwan ba shugaban ƙasa ba ne ya faɗi. A tarihin duniya wanda shugaban ƙasa ne ya taɓa ma mawaƙi haka in ba Tinubu ba? To ɗan uwansa kai wa Allah, tunda kai ɗan uwan shi ne, ka gaya wa ɗan uwanka Tinubu, ɗan uwan shugaban ƙasa rara, ka gaya mishi halin da yan uwanka suke ciki, dan in ya sauka dai cikin mu zaka zauna. Billahi allazi ba zaman Lagos ba zai yiwu ba Alhaji Dauda, zaman Gilori ba zai yiwu ba.
Dole dai mu din dai, kuma wallahi yana sauka ba zai anshe ka ba, wallahi ba zai anshe ka ba, ba zai anshe ka ba. Dan uwan shugaban kasa, yan uwantaka na logo ne, logon na tafiya kai ma ka tafi. Fa akramun nasu ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nasi hajatu la taqta anna yad al ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyamu taratu. Kad mata qaumun, wasu mutane sun mutu. Allah ji kan Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kan Sheikh Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. Ku dan ƙara mu wasu mana, na ambace shi. General Murtala Muhammad, Allah ka gafarta musu. Wa ma matat fada'iluhum, amma duk falalarsu bata mutu ba. Akwai ayyukan alkhairai da suka yi lokacin rayuwarsu. Alhaji Umar nan Allah ya masa rahama, ya yafe masa, ya tafi ya bar mu muna siyan taliya naira 35, 35 naira, 35 naira haka muke siyanta. Idan ba ku manta ba muna siyan katon 650, haka ne? Ran da katon ɗin taliya ya koma 700, haka muka fara istirja'i muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin waɗanda za su kinkimo Najeriya a ka, haka ya daga taliyan nan yana kuka. Mu mun ɗauka tausayin mu yake ji, ashe wai ta yi arha ne, ashe arha ta yi, ta kuma gashi shi yayi tsada. Haka rayuwa take. In kunta taqdiru fal ayyamu taratu kad mata qaumun wa ma matat fadailuhum. Wasu mutane sun mutu amma falalar su bata mutu ba. Wa asha qaumun, wasu na raye, wa hum fin nasi amwatu, amma da su da matattu a wurin mutane duk ɗaya. Allah ka gafarta mana.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi dangane da wa'azin da Sheikh Alƙali Zaria ya yi akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Tunda shugaban ƙasar ya fi jin maganar mawaƙin akan ta malamai, me za ku ce akan abin da Sheikh Alƙali Zaria ya ce? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.